Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin mai suna Kayan Masarufi, wanda yake zuwa muku a nan gidan talabijin mai suna Demokradiyya TV. A wancan satin mun zagaya inda muka ji yanayin farashin doya, a wannan satin kuma mun zagayo cikin 'yan wake ne nan bakin dogo, mun ji yanayin farashin wake da kayan masarufi da sauransu. Ku kasance da ni Ikilima Adamu Abdullahi a cikin shirin.
Eh to, yanzu sai dai bayanin yanayin yadda ake sai da kaya, amma tukunna yanzu farashin kaya bai kai ga yadda za a ce za a samu ragi a cikinsu ba, saboda tukunna kaka bata shigo ba. In kaka ta shigo shine ake cewa yanzu ga wancan misali zuwa yanzu nawa ake sai da kaya. To yanzu zai dai mu bayanin mu ce bambancin kasuwar bara da ta bana, saboda a bara kaya suna da sauƙi. Me kawo sauƙinsu? Saboda mutane suna da suna, wato kayan bara waccan ba wasu ba sayar ba, kuma an shiga an yi noma. To kuma bana kuma sai gashi yanayin ababe kusan guda uku wanda sun kawo wato tsadar kaya a bana. Na farko dai wato wannan rashin kwanciyar hankali, wato wanda ake mutane ba sa samun wato shiga daji su noma, saboda irin wato za a ce masu tsare daji mutum ya shiga suka kama shi. Sannan na biyu da wannan annoba ta corona wadda ke har yanzu ga burbushinta nan yana ta yawo a cikin duniya. Sannan na uku, manoma ba su samu taki ba wanda za su je su samu sauƙi su yi noma, saboda bara waccan kin ga an sai da wato taki akan 5,500. To amma gashi bana takin ya kai 15,000 zuwa 17,000. To kenan waɗannan ababe sun ba da gudunmawa ƙwarai sabida yanayin wato damana. To kenan waɗannan ababe sun ba da gudunmawa wajen tsadar kaya. Za mu ce kin ga kamar bara za mu ce yanzu ana sai da buhun wake wato 17,000. To amma yanzu gashi bana muna sai da wannan buhu ya kai, tun daga wannan lokaci yake tashi yake tashi har ya kai 50,000. Za mu ce gero bara yanzu muna sai da shi 9,000. Yanzu za mu ce haka yake ta tafiya a hankali a hankali har yanzu muna sai da shi 25,000. To da sauran ababe, in muka ce shinkafa muna sai da ita 27,000, wanda ke da haka muke sai da ita, amma yanzu gashi yadda abubuwan ke tafiya ta kai kusan 48,000. To amma alhamdulillahi ita shinkafa tunda yanzu an ga sabuwar ta yi harshe kuma ana sa ran an shuka ta da yawa, manoma sun anshi wannan kira na gwamnati, kuma bashin da aka ba manoma ya ji hannunsu, sun je sun yi shuka kuma an samu shinkafar. To yanzu gashi alhamdulillahi tana saukowa. To alhamdulillahi in aka bi bayanai na al'umma, wato kiran irin na gwamnati da kuma irin yadda mutane suka yi hoɓɓasa, ta kuma gwamnati ta ɗauki nauyi ta kula da al'umma, wato dazuka mutane za su je su yi noma. Mutane ai ba ragaye ba ne. Yanzu za mu ce 'yan arewa ba a ma sa su cikin wato mutane zaune gari banza, sai dai kawai yanayi irin waɗannan ababe guda uku da na ce in gwamnati ta ɗauki nauyi akan irin waɗannan ababe, to insha Allahu za a samu wato sauƙi fiye da tunanin mutane. To wannan ababe su muke kira ga al'umma da kuma jama'a, yadda gwamnati ta ɗauki mataki ta kare haƙoƙinsu da rayukansu a daji, su kuma mutane su sake jiki su je su yi noma, kuma al'umma su ma su samu sauƙi, saboda zamani ne wanda ya zo kusan mafi yawanci duniya kusan kashi 10 ne ke ciyar da kashi 90. To kaga in aka yi noma insha Allahu kuma aka bada gudunmawa, to za a samu bayanai waɗanda suke faranta rai masu gamsarwa ga al'umma.
To baba, farashin waken suya ya yake a wannan lokacin?
E, farashin suya shine bana shine muka samu matsala a kansa, saboda kowane kaya yana tafiya amma zai ɗan tsaya.
Kin ga misali yanzu waken nan da nake gaya miki 50,000 muke sayar da shi yanzu, sai da kai 50,000 har da huɗu, amma yanzu Allah ya sa ya sauko ya da 50,000. To kin ga za a ce an samu amfani. Yanzu gero ɗin nan yadda muka sayar da shi 27,000, amma yanzu gashi mun dawo da shi muna sayar da shi 25,000. In kuma ma ba mamaki nan da sati 1 zuwa 2 in sabo ya zo kuma ki ji farashin kuma ya canza. To amma shi waken suya bana ba a samu sauƙinsa ba, don ya ɓata ma gaba ɗaya, saboda kamfanoni mafi yawanci tun da kaka sun riga sun saya, sun taskace su, sun ajiye. To amma yanzu tun kin ga tun daga 17,000 da kaka ake sayar shi, yanzu gashi har ya kai 35,000, kuma yanzu in ma kika neme shi ba za ki samu ba. To wannan shine ke da muke da matsalar shi a cikin wannan lokaci. Amma in kaka ta zo, tunda mutane sun anshi kira, ba maki insha Allah ki ga shi ma yayi sauƙin da ba a yi tunani ba.
To baba, menene kiranka ga gwamnati akan a harkokin noma? Wani irin shawara kake da shi wanda zaka ba mu gwamnati akan harkokin noma, akan yanayin tsadar shi takin da ake fama da shi?
Ai shi ba mu sai kiran da za mu yi ga gwamnati, kira ne wanda yake mun sha yin sa a kowace kafar watsa labaru ta cikin gida da ta waje, wanda yake shi mai noma ba wai wani matsala yake fuskanta ba, matsalarsa ya samu taki, a bashi tsaro inda zai je ya je lafiya ya dawo lafiya cikin iyalinsa, sannan ya samu lafiyar jiki wanda zai amfani da shi ya je ya yi aiki. To wannan shine, wannan kuma baya samuwa sai ita gwamnatin ta tsaya ta fahimci ya tallaka ke buƙata, kuma ta ba da gudunmuwa, kuma gudunmuwar da take badawa in ta taki ce, in ta ba da taimako na noma, shin ta tabbatar sun je wajen wanda ake buƙatar su je, ko kuma a'a sun je wajen dillalan gwamnati ne, ya baro gwamnatin kuma bai kai ga wanda ake so ya kai gare sa ba, wato manomi. To kin ga shine gwamnati shawarar za mu ba da shine gwamnati za ta tsaya ta tantance shin kuɗin da take badawa, take warewa kullum, zaka ji an ce an ware maƙudan biliyoyin kuɗi wajen tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa ko kuma tallafa ma manoma ko tallafa ma kowa ma na tallafin, shin an tabbatar kuɗin sun isa a inda ake so su je? Shine wannan abin da yake ba gwamnati shawara ta kula da wannan, sannan kuma ta ɗauki mataki wanda yake irin wannan ƙalubalen da ke faruwa gare ta. To ya kamata ya zama ishara, saboda ta samu cikas ga irin ababen da kaya suka tashin goron zabi a wannan shekara. Sakacin gwamnati shine rashin taskace kaya ta taimaka ma talaka a lokacin kaka, wanda shi talaka na in ya yi noma, in ya zo kasuwa ya samu kayansa an saya da daraja. To amma sai gwamnati ta ɗauke hannunta. Ga kuma kowace local government 700 ɗin nan da 74, bana tunanin akwai ƙaramar hukumar da ba irin wannan shagon, babban shago wanda za a sa ta ake sayar da taki. In an kwashe takin, sai kuma ita kuma gwamnati da kaka ita zo ta kayan abinci ta taskace. Lokacin da kayan abinci aka ce ya yi tsada, to sai ta fito da nata sai ta sayar. Kin ga in aka ce ana competition da kayan talaka ko kayan wanda suka ajiya da na gwamnati, wanda ya fi sauƙi shine al'umma za a saya. Tunda duniya da yawa mafi yawancin ƙasashe abin da suke yi kenan. Nan ma muka yi kusa-kusa za mu ce a jamhuriyar Nijar kusan haka suke yi maƙotanmu, saboda in kaka ta yi gwamnati za ta ware ɗimbin kuɗi, ita ma ta shiga kasuwanni, ita ma ta saya ta ajiye. Lokacin da irin wannan lokaci ya zo, ga sabin kaya ba zo ba, tsofaffi kuma sun yi tsada, ita kuma sai ta ba da nata farashi. Misali yanzu ana sai da kayan nan 50,000 buhun wake, in ta je ta ce ta bar nata 45,000, kin ga dole kayan su sauƙi. Da a ce yanzu wannan gero a ce a'a ta siya ne lokacin da ake siya 13,000, 12,000, ta saya yanzu ta ce 20,000, ba wanda zai je sai na 25,000. To wannan tunani shine gwamnati ya kamata duk wani tallafi da za ta ba, wannan tallafin shine zai fi mata sauƙi, ta riƙa sayan kaya da kaka, tana cika wannan store store na local government wanda take da shi a kowace local government. In lokaci ya zo ita ma sai ta sayar, sai talaka ya samu wato sauƙi. Ita kuma da kaka shi ma talaka shi kuma sai ya amfana, manomi sai ya amfanu. Sabida yanzu ana sai da tiya misali a ƙauye ana sai da shi 500, ita in ta saya da kakar wato ba zai kai 500 ɗin ba.
Sannan in a lokacin da za a sayar da kayan, shi kuma ga yadda ɗan kasuwa ya siya, shi kuma wannan gwamnati ita kuma sai ta ɗan rage, sai ta fahimci wato talakan zai samu alfanu. Wannan shi ne shawarar nake so in ba gwamnati: kar a tsaya kara zube kullum a yi ƙoƙari a ce za a kai kuɗi banki a taskace, idan a ce gwamnati tana da biliyan kaza ko za ta ba da biliyan kaza taimako ko za ta ba da kaza. A'a, ta sayi wannan amfanin gonan, shi ne kusan ma ya fi mai a talaka. Yawwa, wannan amfanin gonan za a saya, in lokaci a fito da shi a yi mutane sauƙi, sai kowa ya samu amfani. Sannan shi talaka lokacin da manomi zai shigo da kayansa zai samu amfani. Sannan kuma in rani ya zo, lokacin da gwamnati za ta saida, shi kuma talaka mai ci shi kuma zai samu amfani. Kin ga duk an samu amfani gaba ɗaya kenan.
A taƙaice, wani shawara kake da shi ga manoma?
Eh, manomi alhamdulillah, manomi shi bai da wani shawara face a kare lafiyarsa, ya ce ya ci gaba da aiki. Shi manomi daman shi ba bai da wani zaɓi, zaɓinsa me zai yi ya yi ƙoƙari ya ci, tunda kamar yadda na ambata, shi manomi a Najeriya kusan ɗan arewa wato shi haziki ne kuma mai ƙoƙari ne kuma zarumi ne a ɓangaren aikin da yake yi. To amma yanzu wani tallafi ke samu? Tallafin da yake samu, ya samu taki da sauƙi, sannan ya samu a tsare sa daga irin wani masu kame a daji. Abinda a ce to shi kuma ya ci gaba yayi game da biyayya da gwamnati, sannan kuma kullum ya riƙa ma gwamnati addu'a. Shi zagin hukuma ko zagin shugaba bai da wani amfani, saboda ko da ka zagi shugaba a teburin mai shayi ko ka zagi shugaba a cikin mota, kana ganin kamar ka ci riba, ba riba ce ka ci ba. In ka tsine masa, in ka la'ance shi, in yi la'anta ta je wajensa, za ta dawo kanka ne, saboda zai ta gallaza maka azaba. Sannan duk abin da kake tunani Allah ya dakushe masa fahimtar da zai yi abin da za ka karu, sai kullum abin da za ka yi wayo Allah shine zai zo yi. Saboda me? Saboda ka tsine masa, ka la'ance sa, ka yi Allah wadai da shi. Sannan duk wata basirar da za ka amfana da shi kenan, basirar ba za su zo ba. To da haka muke kira ga mu talakawa mu kasance masu yi ma hukuma ko shugabanni addu'a mai kyau, wadda cikin hanzari ko da ma shi shugaban fajiri ne, to in Allah ya sa aka yi addu'ar, sai Allah ya karkato da hankalinsa, sai ya cire matsa tunaninsa, sai ya zo ma al'umma abin da suke buƙata.
Ina sana'ar sai da wake da masara, dawa, gero, alkama, gyaɗa da shinkafa.
Baba, kana sai da buhu-buhu ne ko kuma awo-awo kake yi?
To duka babu wanda bana saidawa. Ina saida buhu-buhu, ina saida awo-awo.
To baba, yaya farashin wake yake lokan shi a wannan lokacin?
To a wannan lokacin dai muna saida lokan wake, manyan wake da ƙanana, akan ₦800 kowane loka.
To baba, farashin dawa fa?
Farashin dawa kuma muna saida loka ₦400.
Gero kuma fa?
Shi ma gero muna sayarwa ₦400.
Alkama kuma fa?
Alkama muna sayar da ita lokar ta ₦550.
Lokan shinkafa kuma fa?
Lokar shinkafa akwai ta 750, akwai ta 800.
To lokan masara fa?
Masara ita ma muna sayar da ita ₦400.
To baba, farashin yanayin kasuwancin da waccan shekaran zuwa wannan shekaran, wanne ne ya fi sauƙi da rangwame?
A gaskiya a waccan shekara kayan abinci ya fi sauƙi. Don a wannan shekara kayan abincin sun ninka kusan su uku. Don a wancan shekarar muna sai da masara ₦130, 140, to yanzu kuma kin ga ana sai da loka ɗaya, to amma a yanzu ana sai da ita ₦400. Haka ma wake a wancan shekarar muna sai da shi 180 zuwa 200 zuwa 220, amma a bana ana sai da shi 400, 800 kai. Dan a yanzu maganar da nake miki, akwai wake ma wanda ake sai da shi ₦1,200. Akwai wake wanda ake sai da shi ₦1,000, kamar jan wake kenan. Akwai iron beans ana sai da shi ₦900. Sannan akwai wani ana ce mashi ɗan mazakkari, shi ma ana sayarwa ₦900. Akwai wani wake shi kuma da ake cewa sabon idi, shi ma ana sai da shi ₦900, 850.
Baba, menene kiran yanayin kasuwancin da yanda ya sauƙi zuwa na yanzu, menene kake ganin dalilin da yasa yake kayayyaki suke tsada a wannan lokacin?
To gaskiya abin da yake kawo tsadar shi a yanzu abu kusan biyu ne. Ga maganar tattalin arziki na ƙasa, sannan kuma ga maganar manoma ba su samu wuraren da za su yi noma ba kusan shekara 3. To abun sai yake bi a hankali, a hankali, a hankali, saboda da inda ake noma wuri mai yawa ne, Sai wuri suna ƙara raguwa saboda faɗace-faɗacen nan da ake na daga gabashin arewa maso gabas, da kuma abin yanzu ya dawo mana ɓangaren arewa maso yamma. Ana hana noma, wanda suka je noma ana kama su, ana sace su. To wasu kuma suna baro ƙauyukansu suna dawowa cikin birane, kuma duk wanda ya dawo cikin birni, ko damuna ta zo, babu dama ya koma garinsu ya ce zai je ya noma. To dole abincin da ake da shi na gefen gari da aka noma, kowa shi zai sa buri a kai, shi zai ci. Dan wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo wannan.
Baba, kana ganin kenan rashin tsaro yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa farashin kaya ya ƙara tashi kenan?
Gaskiya haka ne, rashin tsaro yana ɗaya daga ciki. Tunda kaga kin ga yanzu manoman nan da suke noman nan, babu wata kariya da suke samu a hukumance. Sai dai ka je ka yi, in Allah ya kare ka shikenan, in kuma ka hange su ka zunduma da gudu ka bar kayan noman naka. To yanzu kuma an samu wasu fasa gurbin mutane waɗanda suke noman ma yanzu a gefen gari, wasu wanda ba su tsoron Allah suna bi gonakin nan, suna zuwa suna sa musu wata guba a cikin wajen da suke noma, sai dai hatsin nan ya ƙone yadda ba za a amfana ba.
Baba, menene kiranka ga gwamnati ga akan yanayin farashin tsadan kasuwa da kuma yanayin rashin tsaro da yake muke fama da shi a wannan ƙasa tamu Najeriya?
To kiran da nake so in yi ga gwamnati babba, an ce gwamnati tana da abinci da ta ajiye a store store. Da barin abincin nan da take yana lalacewa a store store, ta fito da shi ta saidawa da kamfanuka. In ta saidawa da kamfanuka, su mutanen gari su kuma za su samu sauƙi, saboda in kamfani bai zuwa yana sayan abinci a kasuwa, to mutumin gari zai samu sauƙi. In ko ba haka za a yi ba, to za mu yi ta zama a haka ne.
To baba, daga ƙarshe menene kiranka ga 'yan kasuwa?
To 'yan kasuwa, in dai Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, su ma su raganta su yi sauƙi akan kayan sana'ar da suke sayarwa.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo muku wannan ƙarshen shirin namu mai suna Kayan Masarufi, wadda ni Ikilima Adamu Abdullahi nake kasancewa da ku a cikin wannan shirin a gidan wannan talabijin namu mai suna Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, ƙasa, ƙasa.